Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Salim Mugu, wallafar Fatima Aminu Ummi Sadiq. Sannu sannu Salha, wayyo Allah anti, mutuwa zan yi. Hannunta ta yi saurin kamawa, ki daina wannan batun mana Salha, za ki tashi ki raini yarki da kanki. A'a anti, ba na jin haka, dan Allah anti, ko bayan na mutu ki kula min da baby, ki sa mata sunan da ya miki a ranki. Numfashi ta ja da ƙyar ta ƙara danƙe hannunsu. Anti, ki mini wata alfarma guda ɗaya, kar ki kuskura ki bawa 'yan gidanmu 'yata. Na san su, na san halin su, ba su da tarbiyya, komai nasu na turawa ne. Ki ba ta tarbiyya irin taki, ta zama ke sak. Anti, ki taimaka mini ki min wannan alfarma. Na yi Salha. Anti, na'am. Salha, ina jinki. Anti, Salim, Salim, baby, baby, Salim me Salha, faɗi ina jinki. Kai da girgiza ta haɗa hannayenta ta yi magana da hannu, jikinta yana ta rawa. Numfashinta ne ya ƙara sarƙewa, da sauri ta ƙara tattaro ta a jikinta tana matsanancin kuka. Insha Allahu zan cika miki alƙawarin ki Salha, Allah kuma zai nuna miki, Allah dai ya raya ta, ki yi shiru haka kin ji dan Allah. Murmushi ta yi mata ta ɗaga hannunta da ya yi mugun sanyi ta shafa fuskar jaririyar da ke gabanta, sai kuma hannun ya saki ya yi gefe. Cikin razana matar ta yi baya kamar numfashinta zai ɗauke, ta fara salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, Fatima. Sautin kukanta da Larai mai aiki ta ji shi yasa ta taho da gudu, abin da ta gani ne yasa ta durƙushewa a wurin ta fashe da kuka. A rikice wani mutumi da kana ganin sa kaga babban alaji ya shigo. Tursiyayye sunkuya a wurin, shi ma bai san sa'ad da ya fara zub da hawaye ba. Fatima, ke ma kin tafi kin bar ni yadda Abdulsalam ya tafi ya bar ni. Allah sarki, Allah ya ji ɗanki ya miki rahama, ya raya abin da kika bari. Fatima, Allah haɗa fuskokinmu wata rana. Da ƙyar ya ja jiki ya janye matar da ke kife kan gawar yana bata haƙuri. Mai afin ya ja ya rufe mata fuska yana hawaye. Da sanyin jiki ya fito masallacin nan ya bada sanarwa, kafin ka ce kwabo layin Alhaji Salmanu Santsi ya fara ɗaukar ɗan adam. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya cika da mata da maza, kowa ka gani cikin jimami yake saboda mai rasuwar malama ce, tana da makaranta guda ƙatuwa a layin kuma kyauta take gudanar da ita. A haka kuma akwai malamai ƙwararru, duk ita take biyan su, shi yasa iyayen yara suka cika gidan. A waje ma kuwa maza danƙam. Bayan binne ta Alhaji ya shigo yana duban mutanen gidan. Ɓangaren Salha ya kalla sai ya ga har ya masa fayau. Ɓangaren inda mutanensa suke ya nufa ya zauna ya jugum. Motar kai yara makaranta ce ta shigo gidan, ko gama fakin ba a yi ba yaran suka buɗe suka fito a guje. Biyu daga ciki suna kuka amma ɗayan cikin ransa ne a cunkushe, fuskar nan ta yi jajir. Falon suka nufa suna kuka, kan Hajiya suka faɗa, nan da nan ta ƙara fashewa da kuka. Zuciyarta kamar ta tarwatse. Cikin wata isa da taƙama ya shigo falon, bai kula kowa ba ya nufi gadon yara da ya ga an saka jaririya ciki. Ɗauko ta yayi ya haɗa ta da ƙirjinsa ya haye saman bene. Bin bayansa da kallo kowa yayi, dama an masa farin sani kan wannan halin nasa na miskilanci, ga rashin fara'a ga masifar tsiya. Wata mata ce ta kalli Hajiya ta ce, Hajiya kina fama da wannan yaro, hawayen idonta ta share, ke dai bari Salim sai addu'a. Haka ne kam, Allah ya shirya mana, amin amin, nagode. Ana kwana bakwai Abba ya raɗa ma yarinyar suna Fatima, amma ana kiranta da Salha. Yan uwan Fatima da yawa sun zo amma ba za ka ce gidan mutuwa suka zo ba saboda su turawa ne. In ka gan su babu sunan Islama tattare da su, ko halittar su in ba sallah ka zo ka iske su suna yi ba. Bayan sati biyu suka nemi a ba su yar su tafi da ita, amma Alhaji ya ce a'a, Fatima ta bar masa. Da yake ba abin da ya dame su haka suka tattara suka koma Turkish. Kullum kwanan duniya Salha tana makale jikin Salim. Yayansa Jalal na son ɗaukar ta, haka yake hanawa. Tsakaninsa da Sagir da Iman kuwa kullum sai ya duke su in suka ce za su ɗauke ta, ko kuma ya shigo ya ga sun ma taɓa ta to sai ya daka. Umma kawai yake ɗagawa ƙafa da Abba, shi ma da zarar ya bar garin shi kenan. Umma kuwa dama haƙura take in ya tafi makaranta ta ci gaba da kula da ita, amma da ya dawo to fa ta koma ɗakinsa. Ɗakin Salim kamar na mace haka yake, komai na jarirai akwai, duk abin da kuka sani na yara a ɗakinsa, ba ruwansa da wai ƙazanta. Madararta kuwa ai masu mall suna tsuga ciniki a gun Salim da Jalal domin ana ragargaza kuɗin Abba. Shaƙuwar jaririyar da Salim tamkar na uwa ne da ‘yarta, hakan yasa Salha ta fara wata mahaukaciyar ƙiwa wadda ko Umma ba ta yarda da ita. Shi yasa in ya tafi makaranta gidan Kamar ɗakin allura saboda kukanta. Kai Islamiyya tun tana goye yake zuwa da ita, kuma haka suka haƙura suka bar shi. Bayan wasu watanni babban gida Abba ya gina suka koma, kwanan su 7 yau. Salha ta yi wayo sosai don har tana ƙoƙarin tsaiwa. Matsala ɗaya gare ta, barna. Komai Salha ta karo da shi sai ta ɓarar, haka in na damawa ne sai ta kwaɓe shi. Matsala guda ke a gidan, Iman ba ta son Salha, shi yasa bayan idon mutane ta yi ta mata mugunta. Gashi ya Jalal yana Oxford karatu, haka a Sagir na Sudan. Salim ne ake shirin nasa yanzu. Yau Monday Iman ce ta shigo, dawowarta kenan daga makaranta, sai ta ga jan bakinta hannun Salha tana ci. Cikin kuluwa ta ƙwace ta yanka mata mari mai shegen zafi kamar ta mari sa'atta. Da gudu Umma ta fito tana kiran Salha, "Salha, me ya same ki? Haka kike wannan uban kuka?" Cak ta tsaya ganin Iman tana zazzare ido. Zanin Umma ta kama shishiɗewa, kasa taɓa ta tayi saboda ranta yayi mugun ɓaci. Cin za ta miƙe yasa ta yi saurin ɗaukar ta. "Iman, uban me kika yi mata?" "Haba Umma, kalli fa yadda ta yi mini da jan baki." Wani kyakkyawan mari Umma ta haska ta da shi. "Rufe mini baki mutuniyar banza, shashasha, yanzu me abin duka jikin wannan abar? Ke uban wani ya dake ki ko uban me za ta yi da jan baki? Ki kalle ta, bakinta baya buƙatar jan baki. Banza mummuna. Bar Salim ya zo, ko fuskar ba zan taɓa ba, ya zo ya gani ya ci ubanki da hujja." Ta ture ta ta wuce ɗakinta da ita. Larai ce ta shigo tana kiran Hajiya, "Waye taɓa mini uwar masu gida ne?" Sako da ta yi ta miƙa mata, "Ungoce nan Larai." Dan tsabar iskanci Iman ce ta mare ta, wai ta taɓa mata jan baki. Da sauri ta karɓe ta tana jijjiga ta, "Ayya Iman, akwai ƙuruciya." Da sauri Umma ta katse ta, "Ƙuruciya kuma Larai? Da shekaru 9 ne take ƙuruciya? Ai wallahi sai na gaya ubanta, bar ya dawo." Shiru Larai ta yi dan ita ma abin ya bata haushi, ga fuskar yarinya ta yi jajir ta kumbura har bakinta. Fita ta yi da ita zuwa ɗakinta, ta mata wanka, ta saka mata kaya, sannan ta goye ta. Ba jimawa ta yi bacci. Mintuna 20 da faruwar abin sai gashi ya shigo gidan da sauri, jakar ma cikin mota ya baro ta don duk baya cikin hankalinsa. Da Larai yayi karo, "A'a, uban masu gida, ya dai da sauri haka?" Ido ya limshe tukunna sai ta kansa, amma fa idanunsa sun yi ja. "Ba komai Baba Larai, faɗan gaskiya ba ma haka da kai. Ko ka ji a jikinka mutuniyar na cikin matsala ne?" Ƙurawa Larai ido yayi na 'yan sakanni, "Babu shakka haka zan canki yake, ɗan kwantota na ɗauke ta," ya faɗa yana miƙa hannu bayanta. A asalin je kai wanka ka kimtsa kafin nan ta tashi, yanzu in ka tashe ta ba za ta barka kai komai ba. Umma ce ta katse ta, "Ba shi ita Larai, so kike abin ya huce bai gani ba?" Ba yadda Larai ta iya, haka ta sauko ta ta miƙa masa, ya karɓe ta yana murmushi. Dam zuciyar shi ta buga, nan da nan jikinsa ya haurawa. "Umma, Umma, me ya same ta haka?" "Iman ce ta mare ta, wai ta ɓata mata jan baki." Wani irin tukuki ne ya taso masa, ya jingina wa Umma ita, ya ɗauki hanyar ɗakin Iman. Tana gaban madubi tana ƙare makanta kallo, wai Umma ita ce mummuna, ita da take tamkar ƙwara. Haushi ne ya ishe ta, ta ji ta ƙara tsanar Salha tun da akanta Umma ta mare ta har da zagi. Ai kuwa ta yi alƙawarin sai ta nakasa yarinyar nan. "Kai ki nakasa ta, ni zan fara nakasa ki don ubanki." Abin da bata sani ba, a fili take magana, shi kuma ya shigo ɗakin. Bata yi wani yunƙuri ba ya kwashe ta da mari sai da ta ga taurari masu ƙyalli. Kwarfarta yayi ta faɗi, ya ciro belt ɗin jikinsa na makaranta mai kauri ya fara laftarta. Ko tari bata yi ba saboda taurin rai, sai da ya gama naɗarta kafin ya kora mata jawabi. "Wallahi ko da wasa kika kuma taɓa lafiyarta sai na mai da ke abun kwatance, wawiya kawai." Ya juya ya fita yana huci. Tashi ta yi ta je ta yi wanka, tana shafa inda ya dake ta tana murmushi. Ku ji fa 'yar shekara 9. Umman ya samu ɗauke da ita ya karɓe ta ya fita zuwa fat ɗinsu. Kan katifa ya kwantar da ita, ya sunkuya ya zuba mata ido, sai ajiyar zuciya take. Fuskar ya shafa yana murmushi, "Sorry my precious, ba abin da zai same ki har ki girma ki zama tamkar Anti Salha." Tashi yayi ya je yayi wanka, ya zo ya kwanta kusa da ita yana shafa kanta. Tun daga ranar Iman bata kuma ko kallon Salha ba, bare a je ga duka wai ta barwa girma. Yau Abba ya dawo, farin ciki zuwa ga kowa amma baƙin ciki ga Salim, dan ya zo masa da fom na tafiya makarantar sojojin da ke Germany. Tashin hankali iya tashin hankali ya shige shi, kuma shekara 15 ake kira, sannan Abba bai cike takardar zuwa gida hutu ba. Ya yi matuƙar ruɗewa da zancen, sai dai Abba ya san matsalarsa. Alƙawari ya masa kan babu mai taɓa Salha, zai bata kulawa tamkar yana nan, dan ya dawo zaman gida, shi ma ya dawo daga ofis ɗinsa na babban ɗan kwangila da harkar gwal nan gida Abuja. Sai a Sannan hankalinsa ya kwanta kuma ya nutsu ya fara shirinsa, amma kullum zai saka ta a gaba yana mata magana tamkar babba, tana ta washe masa da shi tana dariya. Dukkan wani pictures nata ya kwashe ya sa a akwati, ko ɗaya bai bari ba. Ranar tafiya har da ita Umma ta je airport, sun furfuto ana sallama ya ɗauke ta ya rungume yana lumshe ido. Ji yake tamkar zuciyarsa zai bari a nan. Da ƙyar ya miƙa wa Umma ita har ya juya ya dawo. Kanta ya dafa ya buɗe tafin hannunsa, ki muna alƙawarin ni kaɗai ne namijin da zan zauna a rayuwarki. Kamar wasa ta ɗaga hannunta ta ɗora akan nashi tana dariya. Damƙe hannun yayi, na gode my precious. Ya sake ta ya juya, tana daina ganin sa ta tsanyara wa Umma kuka. Da ƙyar Abba ya lallashe ta suka koma gida. Zazzaɓi mai zafi ta shiga yi, duk ta lalace, ba ta yarda da kowa sai kuka, abin gwanin ban tausayi dan sai da ta saka Umma kuka. Bayan kwanaki aka samu ta ware, amma fa tana jin motsi za ta waiwaya. Da haka Salha ta shekara 3 Abba ya sa ta a makaranta. Larai ke mata komai har kai ta da ɗauko ta. Babu jimawa yarinya ta fara wani irin girma kamar ana bata yi. Tana da shekaru 9 ya zo gida hutu, da ƙyar shi ma dan har kwanciya ciwo sai da yayi. Tun daga gate na gidan idan ka shigo zaka san ya dawo, yadda har ganyen bishiya ya lafawa kaɗawa dan kar ya zubo ya sha masifa. Tana bacci ya dawo, amma saboda fitina sai da ya tashe ta. Tana buɗe ido ta fara turo baki za ta yi shagwaba. Hararar ta yi mai da wannan bakin, ko an faɗa miki kowa ma umma ce. Fashewa ta yi da mugun kuka kamar an caka mata tsinke. Da gudu Baba Larai ta shigo, ya kike wannan kuka haka yar umma? Shiru ta yi tana kallon sa, a'a babban mai gida ashe kana nan take wannan kuka. Bar ta Baba Larai, dama haka ta zama komai kuka. Ai wannan haka take, da abin da ya kai kuka da ba na kuka ba ita kuka take masa. Kuma kana yin magana Hajiya ta yi mutum fata-fata. Gwara ma ka barta in ta gaji da yi ta yi shiru, ko kuma in ta ga ummanta ai kuwa bata isa ba. Ke yi mana shiru. Ya daka mata tsawa. Banza ta yi da shi tana juya kai baya. Mamaki ne ya kama shi, kawai yayi murmushi ya sa hannu ya ɗauke ta. Ɗakinsa ya kai ta, tana buntsuro baki kamar wata bebin roba. Ajiye ta yayi a kujera yana juyawa ta sa kuka. Ke ki mini shiru ko yanzu na toshe miki baki da tsimma. Kamar ta san me ya ce ta yi gum. Ɗakinsa ya shiga ya ɗebo alawa kamar hauka ya zo gabanta ya baje ta ya yi ta bata tana sha tun tana marmarinta har ta daina ta fara kuka. Sai kin shanye ta tas ba ke rigimammiya ba. Wuf, Umma ta shigo ɗakin, ganin abin da yake yi yasa ta yi salati. Salim, dama baka da hankali, yar wannan abar zaka gwada wa halin naka, ta ya za ta iya shan wannan alawa haka? Ta ƙaraso tana sa hannunta ta ɗauke ta, sannan ta kalle shi ta ce wallahi ka kiyaye ni ka bar garin nan lafiya ba mu yi faɗa ba. Ta juya ta fice tana faɗa. Wanka ta mata sannan ta bata glucose dan cikin ya mata daɗi, ta san wannan alawar za ta takura mata ne. Wanka ya tashi ya shiga ya jima sannan ya fito, gashin kansa ya tsane kamar wata mace haka, ya ɗauko mai ya fara shafawa sannan ya gyare saisayen kansa ya ƙara kwanciya kafin ya sa kayansa manya na gida. Ya yi kyau sosai, ya fito matashin saurayi sa mai ƙiran mazantaka. Kana ganin Salim ka san namiji ne gagarumi saboda yadda jikinsa yake, bare ga training ya samu. Bai nemi kowa ba ya fice yana zaga gari, sai dare ya dawo ya samu Umma a falo nan a zaune. Salha na kallonsa ta ɗauke kai tana turo baki. Iman kuwa kallonsa take kamar za ta haɗiye shi saboda yadda ya mata kyau, ya yi fes da shi. Shi kuwa da take kallonsa bai san ma tana yi ba, dan banda sunanta da Umma ta kira bai san ma tana wurin ba. Bayan kwana 2 shigowarsa kenan ya wuce dining ya ji motsinsu. Umma ina Salha? Tana ɗaki na, ka san ba ta da aikin yi sai wasa, in 'yan karatun suka zo kuma a zo a uzzura mini sai na koya. Kai lamarin Salha sai ita wallahi. Ai Umma ke kike biye mata, da kina zane ta ba za ta na yin komai ba. Faɗa ta kama yi, kai ƙaniyarka ba zan zane ta ɗin ba. Komai Salha ke so shi nake so, ko mutum ne ya ce baya son Salha to kar ya sa ran zan so shi shi ma. Lallai Umma ki ce mu yi a hankali sosai ma, duk mai takurawa gudan jini na ni ma zan takura masa, ya san wannan. To Allah ya baku haƙuri. Umman Salha, kai ɗan albarka, wannan suna yana mini daɗi, ko cikin ƙawaye na shiga haka ne sunana. Kai dai zauna ka ci abincinka, ina zuwa, bari na ga me take yi ma. Ta faɗa tana tashi a kujerarta ta wuce ciki. Wani kallo Iman ke bin Umma da shi, da da hali da ta tambaye ta har da ita dan ta san tabbas ba ta son Salha, amma ba hali dole ta shiru. Satar kallonsa take saboda tare suke a wurin, amma shi ya ba banza ajiyarta, bai ma san tana yi ba. Tana kammalawa yana kammalawa ya tashi ya fice, kamar ta janyo shi haka Iman ta je, amma tana gani ya fice ya barta. Bai kuma shigowa ba sai da safe, don ko sallama bai tsaya ya yi wa Umman ba. Da safe da shirin uniform ya shigo ya same ta tana shan tea, sai rigima take, ko da ta gan shi kuma bata daina ba sai ma ta juya masa baya. Murmushi kawai yayi ya durƙusa a gaban Umma, ina kwana Umma? Lafiya lau Salim, ka tashi lafiya?
Lafiya Umma, wannan fa take uban kuka haka, wai ba za ta sha shayi ba, ita koko za ta sha, nayi nayi da ita ta ƙi yarda. Kafaɗarta ya dafa ya juyo da ita, hawayen ya fara goge mata kamar abin arziki, haɗe fuska yayi kamar tasowar hadarin ƙarshen damina. Karɓi ki sha ko na karya miki hanci yanzun nan. Kafin ya gama magana ta karɓa ta kafa kai, jikinta har rawa yake, ta shanye tas. Zauna ki cinye wannan doyar yanzu. Wukil ta zauna ta naɗe ƙafa ta fara ci, dama ba wani yawa, kawai iya shegenta ne yasa ta rigimar. Tas ta cinye tana kallon Umma. Na cinye, kin gani ko Umma na? Na gani yar albarka, maza ɗauko wannan hankicif ɗin ki goge hannunki. Tashi ta yi ta je ta goge. Na goge Umma, ta faɗa daidai Baba Larai na shigowa. Ta hoto yar albarka, mu tafi. Katse su yayi, kawo lunch box ɗin na kaita. Miƙo masa ta yi, ya kama hannunta tana waigen Umma kamar za ta yi kuka. Bai shiga mota ba, da ƙafa ya janyo ta har makarantar, ciki ya shiga har ofis ɗin headmaster ya fara bincikar karatunta. A nan ya tabbatar masa yarinya ba na biyunta, gashi har an kai ta primary 3 da shekara 9. Nannies ne suka shiga a nan, ɗaya ta wuce da ita, sannan shi kuma ya wuce gida. Ɗaki ya wuce ya kuma kwanciya sai rana tsakar sannan ya tashi, dan har an taso daga makaranta. Baba Larai ta mata wanka, ta sa mata rigarta mai kyau. Teddy ta ɗauko ta fito bayan gidan can inda wani ciyayi yake, zama ta yi tana ta wasa. Fakar ido Iman ta yi ta zagayo inda take zama ta yi a gabanta. Wasa kike yar lelan Umma? Eh anti Iman, ke ma zaki? Haɗe fuska ta yi, don ubanki ni yarinya ce da zan yi wasa a yanzu? Shekarar ki 8 ko 9, ni kuma 15, kin ga har aure na isa. Kuma don uwarki wanda yake son ki shi nake so, kalle ki dalla yar fucika da ke wai, amma tun kina zanin goyo yake son ki, wallahi an yi asara dai. Me kika ce anti Iman? Dungure mata kai ta shiga yi tana zaginta, taɓe baki ta yi za ta yi kuka. In kika mun wannan taɓar sai na fasa miki baki shegiya, kuma ki buɗe kunne ki ji ni, sai na salwantar da rayuwarki muddin baki bari na samu gurbi a zuciyar Salim ba. Kuma ki sani ko da bala'i sai na mallake shi, ko kowa baya so. Tashi ki ban wuri shegiyar yarinya kamar aljana. Miƙewa Salha ta yi, jikinta na ɗan rawa, ta ɗau tedinta ta tafi tana waiwaye. Daina waiwaye na ko na zo na ci ubanki. Kanta ta sunkuyar tana tafiya a hankali, ta bayan ta Iman ta biyo ta tunkuɗa ta ba tausayi, yarinyar ta faɗa gefen wajen flowers, bakinta ya fashe, nan ta fashe da kuka. Umma da ta jiyo kukanta ta fito da sauri, ganinta a ƙasa ga baki na jini, ta yi saurin ƙarasawa ta ɗauko ta. Subhanallahi Salha, faɗuwa kikai? Ni fa shi yasa na ce a sauya mana wannan tiles ɗin, kayar da yarinyar nan yake. Sannu. Bakin da fuskar ta wanke mata, ta dawo falo ta zauna da ita. Shigowa Iman ta yi tana kallon ta, dariya ɓoye. Ke kuma fa uwar 'yan kuka. Ko kula ta Umma bata yi ba, ta fara magana a wayar da ke kunnenta. Eh, ka zo zan baka ka siyo komai ka sauya, amma banda mai santsi. To shikenan, ina jiran ka. Ba jimawa sai gashi ya zo, mai gadi ne ya zo ya faɗa mata, ta ce ya shigo da shi. Bayan ya gaishe ta, a nan ta miƙo mai kuɗin gefenta, sannan ta ce bayan nan wajen fulawoyin nan can duka a sauya tiles ɗin, kalli yadda yarinyar nan ta faɗi fa. To Hajiya, zan je na siyo komai yau, gobe zan zo na yi. To shikenan, Allah ya kai mu. Ya tashi ya fita. Tsabar mamaki Iman ta kasa magana, sai da ƙyar ta buɗe baki ta ce yanzu Umma dan ta faɗi za a ɓamɓare wajen can? Eh, ko da matsala ne. Ganin ta fusata ne yasa ta yi shiru tana mamaki a ranta, sannan tana takaicin wannan kulawar da ake bata a gabanta. Da sallama ya shigo yana sanye cikin ƙananan kaya, farin jeans da baƙar shirt ta kama shi, duk surar jikin shi ta bayyana. Kusa da Umma ya zauna yana tambayar wannan lafiya bakin ta ya kumbura haka? Faɗuwa ta yi wallahi, kalli fuskar ta. Hannu ya miƙa ya janyo ta tana ƙiƙƙifta ido akan cinyarsa ya ɗora ta, lips ɗinta da suka kumbura yake kalla kamar zai gano wani abu a wurin. Kallon Umman yayi, Umma dan Allah ki haɗa min abin nan na ti na mura, naji kaina yana ɗan ciwo kuma hanci na ya toshe. Tom, ina zuwa. Ta tashi tana kiran Larai. Tana wucewa ya sa yatsunsa biyu ya shiga murza lips ɗin. Mimmiƙewa ta shiga yi za ta kuka, amma ya fara zare mata ido, a dole ta yi shiru. Sai hawaye kamar famfo da ke zuba a fuskarta. Kafin nan tuni sun saɓe. Kallon ta yayi yana goge mata fuska da rigarsa. Gobe ma kar ki kalli gabanki in kina tafiya. Kallon ta ya shiga yi kawai, ta kwantar da kanta a jikinsa ta rufe ido. Lokaci kalilan bacci ya kwashe ta. Ko da Umma ta kawo masa shayin, karɓa yayi nan ya bata ita, ta wuce ciki don kwantar da ita. Iman ce ta kalle shi tana murmushi tana gyara wuyar riga. Duk Abin da take bai san tana yi ba. Tasowa ta yi ta dawo kujerar da yake. Ya Salim, ya kake? Ki a ya kika ganni ko kuma yau na zo garin da kike tambayar ya nake? Haba ya Salim, wai ya zaka mini haka ne? Kalli yadda kake mini kamar ba kanwarka ba. To ya kike so in miki? Goya ki kike so na yi? A'a ya Salim, kana mini magana kawai. To shikenan, amma tashi a kusa da ni. Haba mana, kai da kake a barikin Turawa ma sai aka ce miki taɓa mata nake ba. To tashi ko na sauya fuskar ki kamanni yanzu. Saurin tashi ta yi ta koma gefe. To na tashi, amma kar ka fasa mini magana. Ke ni fa kin dame ni. To na yi shiru, amma an jima zan shigo ɗakin ka hira. Tun kafin ya yi magana ta bar wurin. Ka faɗa ya ɗaga ya aje kofin hannunsa ya tashi ya fita. Ai kuwa da daddare misalin 8, Iman ba kunya, dan su 'ya'yan masu kuɗi ne, jin kansu suke, su ma wasu shegun mata ne, musamman ma ita, dan ƙawayenta sun haska mata cewa ta fa kai munzalin komai, don haka ta san duk yadda za ta yi ta sace zuciyarsa, don kowa ya san son da take yi wa Salim. Ƙawayen boko da na Islamiyya. Material ɗinta ɗinki mai kyau na 'yan iskan zamani ta saka. Aka ce maka mai shekaru 15 ce wannan, ba za ka yadda ba. Haka ta fito zuwa ɗakin Salim, duk abin da take bata san Umma na kallon ta ba. Larai, gane mini ikon Allah, wai Iman ce waccan za ta wajen Salim? Dariya Baba Larai ta yi, ai ga ta ga mai gida nan. Umma, ki daina damuwa da ita. Girgiza kai ta yi, ba wai damuwa nake ba Larai, ina tausaya wa Iman, dan Salim ko ba mata a duniya in ba Allah ne ya kaddara ba, ba zai so ta ba, bare ma ya aure ta. Na sani Umma, amma ki barta ta gwada sa'ar ta, kika sani ko ya afka in ya ga wannan gayin. Dariya Umma ta yi, Allah ya ba da sa'a, ni yar kallo ce. Ai gyaɗa kai Baba Larai ta yi, yauwa Hajiya Umma. Yana kwance a ƙasa miƙe, dan a nan baya samun miƙe bayansa yadda yake so, kamar a can shine yake kwanciya a ƙasa. Jin an turo ƙofa ya sa ya ɗaga kai ganin Iman, sai ya mai da kansa ya kwantar ya rufe ido. Ƙamshin turaren da take ne ya ɗaure masa kai, yana ji ta zauna. Ya Salim, sannu da hutawa. Bude ido yayi ya mata rai. Iman nan, wai ke mace ce ko me kike nufi? Cike da yanga ana juya ido aka ce, dan Allah ya Salim ka so ni ko yaya ne, wallahi ina son ka sosai. Murmushi yayi, Iman tashi ki bar nan kafin na gama kaiwa ƙarshe a kanki, na karya miki wannan kafar mai kama da sandan hoki. Marere cewa ta yi, ya Salim. Yunƙurin tashi yayi, ta miƙe da sauri har ta kai bakin ƙofa ta tsaya. Ka sani ya Salim, duk wannan tsanar da kake mini kaf akan abin da ka ƙwallafa rai zan sauke ta komai daren daɗewa. Ta gama faɗar haka ta juya ta yi waje, ranta baƙi ƙirin, ji take kamar ta haɗi zuciya ta mutu, amma za a gani. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Salim Mugu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade